Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci kowa da komai, wanda a cikin ƙaddarawarsa ne ya jawo rayuwarmu zuwa wannan lokaci, yammacin ranar Alhamis, 28 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, a wannan masallaci, a wannan santa ta Darussalam da ke kan titin Darussalam a unguwar Wusaitu a garin Abuja, inda malaminmu yake karantar da mu a kowane yammacin Alhamis littafin Imam Malik, shine Al-Muwatta. To muna tare da malam, amma akwai uzuri mai ƙarfi wanda ta sa malam ba zai iya gabatar da karatu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Dukkan marasa lafiyarmu a ko'ina suke, Allah ya ba su lafiya. Kamar yadda na faɗa wancan mako, ba za mu yi karatu a cikin Muwaɗɗa ba don kar mu haramta wa kanmu fa'idoji masu yawa. So yadda dai ake biyo da karatun, insha Allah za mu jira sanda malam ya zo sai a ci gaba da karantar da shi a yadda malam ya faro shi. Allah ya sa mu dace. Kafin lokacin sallah ya yi, za mu ɗan duba wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani a cikin Suratun Nazi'at, can ƙarshe-ƙarshe, aya ta 37 zuwa ta 41, insha Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Muna roƙonsa ya ba mu ikon karanta daidai da kuma aiki da daidai. Allah ya ba mu lada wuraren majalisul ilmi da muke ta bibiya. Allah ya sa ya amfanar da mu duniya da lahira. Wannan yana daga cikin wato abin da ɗan adam zai fahimci cewa har yanzu suna shiri da Allah Maɗaukakin Sarki. Me nake nufi? Idan ka samu kanka kakan bibiyi gurare da ake karanta Alƙur'ani, kakan bibiyi gurare da ake karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan alama ce ke gwada cewa har yanzu baka yi nesa da mahaliccinka ba. Wataƙila kai tunda Allah ya sahale maka hakan ka ɗauka kamar normal ne kawai, wallahi ba haka ba ne. Akwai wanda zai iya shekara cur kwana 360 bai je wani wuri da sunan ya je a karantar da shi aya ɗaya ko hadisi ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan coincident abin ya faru kawai, amma shi a ce ya ɗauki jiki ya tafi da wannan manufar, akwai wanda sai ya share kwanakin shekara tsaf bai je ko ina da sunan wai ya san wani abu na addininsa ba. Wannan kaga ai asara ce mai yawa, asara ce mai girman gaske. ‘Yan uwa musulmi, kaɗai ya zamana kana da wani lokaci a cikin wasu ranaku da ka tabbatar da wannan lokacin lokaci ne da za ka je don ka san wani abu na addininka, to abu ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar musulmi. Domin shi ilimi na addini dole ne, wajibi ne. Mutane ba su faye girmama harkar ilimi ba, amma ina so mu fahimci wani abu. Ka je ka koyi ilimi na addinin musulunci, wajabcin shi, zaman shi dole bai gaza wajabcin sallan azahar ba fa. An fahimta? Wajabcin ka je ka koyi ilimin addini, to girman wajabcin bai gaza na sallan azahar ko sallan la'asar. Ma'ana in dai ka san nauyin yadda sallah take a kanka ta azahar ko ta la'asar ko shauran salloli na wajibi, to yadda ka san wannan girman da nauyin da zaman shi dole sai ka yi, to haka Shi ma neman ilimin addini yake. Dole ne sai ka nema, dole ne sai ka sani. Alal aƙalla malamai suka ce abin da za ka iya gyara abubuwa wayanda suke na wajibi a kanka. Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aini, kamar yadda mai ahalar ya faɗa. Wannan abin da za ka san yadda za ka gyara fardu aini wajibi ne, farilla ne, dole ne. Kun san me yasa? A ƙa'ida Allah Maɗaukakin sarki duk wata ibada da aka yi masa a bisa jahilci baya karɓa. Duk wata ibada da aka yi wa Allah a bisa jahilci baya karɓa. Kaɗai yana karɓa ne ga wasu adadin mutane, su ne wanda yana kan hanyar neman ilimi. Amma duk wanda ya burus da harkar neman ilimi in ya bauta wa Allah ko ya yi daidai Allah baya karɓa. Wannan shine ma'anar da mai ƙawa'idi ya gaya mana tun a farko, cewa da yau mutum zai zo ya yi sallah sai a tambaye shi me farilla a sallan da ya yanzu, me farilla bai sani ba, me sunna bai sani ba, me mustahabbi bai sani ba, me farillan alwala sun duk bai sani ba. An gane? Mai ƙawa'idi ya ce fa sallatuhu batila, sallar shi ɓatatta ce, ma'ana in ya shekara nawa yana sallah a wannan yanayin bai da sallah. An fahimta? So ba sallah kaɗai ba, duk wata ibada da za ka yi a bisa jahilci Allah baya karɓa. Kaɗai Allah yana karɓan sallar da aka yi a bisa jahilci idan kana kan turban neman ilimi ne. Shi yasa ko wannan kaɗai ne amfanin zuwa makaranta, to lalle ko ya cancanci a ce kowane musulmi akwai wani tsari, akwai wani lokaci da ya ware domin zuwa koyon ilimin addinin musulunci, ilimin sanin yadda zai bauta wa Allah. Allah muke roƙo ya datar da mu. Na ce za mu karanta wasu ayoyi a cikin suratul Nazi'at, aya ta 37 zuwa ta 41 insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul Nazi'at, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya. Ina bayani ne akan mutane ɓangarori guda biyu, ‘yan aljanna Allah ya sa mu ne, da kuma ‘yan wuta Allah ya tsare mu. To sai Allah ya fara bayani akan suwaye ‘yan wuta, shine Allah ya ce fa amma man tagha. Kaga wanda yayi azarbaɓi ya ƙetare iyaka, aka ce ya tafi nan ya ce ba zai tafi ba, aka ce ya bar nan ya ce zama daram. An gane? Shine ƙetare iyaka, azarbaɓi, ƙin bin umarni da tsallake hani. An gane? Ɗaga, ƙetare iyaka. Ba ruwan mutum da menene haramu, ba ruwan shi da menene makaruhi, ba ruwan shi da wannan shubha ce, kawai shi rayuwarsa yadda zuciyarsa take so haka zai rayu. Wannan abu na farko kenan, siffa ta farko daga cikin manya-manyan siffofin 'yan wuta, Allah ya kare mu, shine ƙetare iyaka, ɗagawa, ƙin bin umarni da kuma wato tsallake hani. Kar ka yi, mutum ya je ya yi, yi mutum ya ƙi, ɗagawa kenan. Wa atharal hayatar duniya, siffa ta biyu daga cikin manya-manyan siffofi na 'yan wuta, Allah ya tsare mu, shine fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. To a nan akwai buƙatar kowa ya ɗora kanshi akan sikeli. Ni kaina da nake magana akwai buƙatar in ɗora kaina a sikeli. Ku da kuke sauraro na akwai buƙatar kowa ya ɗora kanshi a sikeli. A ina nike? Da duniya da lahira wanne na fifita?
Fifita rayuwar duniya Allah ya kawo shi a jerin manya-manyan siffofi na 'yan wuta. Mutum ya fifita rayuwarsa ta duniya akan me? Rayuwarsa ta lahira. Wani malami yake cewa duniya da lahira point ne guda biyu a ƙarshen ɓangarori. Misali, in ka ce ƙarshen yamma da ƙarshen gabas, an gane duniya ita ce ƙarshen ina, misali ne kawai fa muke yi, ƙarshen yamma, lahira ita ce ƙarshen gabas. To da gwargwadon yanda ka yi nesa da lahira, da gwargwadon yanda ka yi kusa da me? Duniya. Da gwargwadon yanda ka yi nesa da duniya, da gwargwadon yanda ka yi kusa da ina. Ina ce almithal wadih, ko? Ai abin ya fito fili. Jama'a, wanne muka fifita, duniya ko lahira? Kowa ya ba kanshi amsa. Wanne ka fifita? Shi dai Allah maɗaukin sarki ga ƙa'idarsa, ga bayaninsa, ga aya ta Alƙur'ani ta zo ƙarara cewa daga cikin manya-manyan siffofin 'yan wuta shine fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Don haka dai in za a tafi ne ake shiri, ba in an dawo ba. Yanzu da muke numfashi ne muke da daman mu shirya duk abin da za mu shirya, mu nemi duk abin da za mu nema. In lahiran ma mu nema, in ma duniya ce, yanzu ne dai muke da lokacin da za mu nema. Allah ya ce duk wanda ya fifita rayuwarsa ta duniya akan rayuwarsa ta lahira, to wannan siffa ce daga cikin manya-manyan siffofi na 'yan wuta. Hakan ba yana nufin wai awa nawa ka ɗauka kana neman duniya ba, awa nawa ka ɗauka kana neman lahira ba, ba haka yake nufi ba. An gane ai, saboda shi Allah wato yana son bayi dukka a shiga aljanna sai wanda yake. Alaysa kadhalik? Kun ga da an ce awanni za a yi lissafi, to waye zai haure? Eh? Awa nawa muke ibada? Mai ofis yana awa 6, 7 a ofis, shi kuma mai kasuwa yana yin 9, wani 8, ko ba haka ba? Wannan fa a wuri ɗaya kenan, da shauran gurare waɗanda suke kuma su ma duk wani attachment ne to wannan ɗin. Awa nawa muke yi muna bautan Allah? So kaga in magana a kalli awanni ne, ai wanda za su kai labari ɗin sai dai wayancan salaf namu. Su kam ko awanni za a yi lissafi, awannin da suke bautan Allah ya fi awannin da suke harkokinsu na duniya. Amma yanzu kam ba na jin haka ne. Ala ayi halin, ba maganan ƙirga awanni ko wani abu mai kama da haka ba ne. A'a, me ake magana shine idan yanzu wani abu naka na rayuwarka ya zo ya ci karo da wani abu na addini, to a lokacin shine za a ga yanzu ka fifita duniyar ka ne akan lahira, ko ka fifita lahirarka akan duniya. Ɗauki misali, lokacin sallah ya yi ko, sannan ga kuma abokin kasuwanci za a ƙulla wani deal babba. To yanzu ana kan sikeli ne, an fahimta? Za ka iya haƙura da wannan ka je ka sauke abin da Allah ya farlanta maka, ko a'a za ka ce za ka bar sallan ne sai ka gama abin da kake ka je ka yi. To a lokacin ne ake aunawa, an fahimta? Lokacin ake auna abubuwan.
So don haka hatta son zuciya ma, abinda zuciyanka take so, sau tari yakan ci karo da umarnin Allah, yakan ci karo da umarnin manzon Allah. An gane? Yanzu mu ɗauki misali, za ka yi aure, za ka yi aure. Akwai abubuwa wayanda shari'a gaba ɗaya ta hana su a cikin aure wanda muna yi a yau. Haka ne? Haka ne? To za ka ga zuciyarka tana ta ingiza ka akan kai waɗannan abubuwan. Sannan kuma za ka riƙa tuna cewa to kuma ai addini ya hana. To shi ma lokaci ne na awo, irin wannan lokacin lokaci ne na awo. Yanzu za ka iya haƙura abokanka su riƙa ce maka baƙauye, ko su riƙa yi maka wasu sunaye dai na kushe ka da ɓatanci zuwa gare ka. Ka bi Allah, ko a'a za ka yi ƙarfin hali, ijra'at, za ka yi jara'a ma Allah, ka je ka saɓa masa domin kada abokanka da abokan karatunka maza da mata kar su kushe ka, kar su nuna ashe ma an ɗauka kai kaza ne, ashe ba kaza ba ne. Yanzu wannan lokacin awo ne shi ma. Wanda ya fifita duniyarsa, ko me zai faru ya faru, kawai zai rintsa ido ya afka ne kawai ya faɗa. A je a yi ta yi duka kawai. Ai Allah gafurur rahim ne, ƙwarai kuwa. Amma kuma an sha ana cikin yin abun a mutu, an sha yi. An sha yi. Gafurur rahim ne tabbas. Amma liman ya sha'u ya ce, liman ya sha. An fahimta? So haka dai abubuwan ga su nan, duk sanda abu ya zo to ka duba, ga na addini, ga na abin da ranka take so, ga na addini, ga wata fa'ida da za ka samu ta duniya. Yanzu sai ka auna. In ka iya barin wannan ka je ka yi na Allah, to shikenan Allah zai maka naka. In kuma ka ce kai ba za ka iya barin abu kaza ba, to shikenan sai Allah ya baka da dabararka. Wannan siffa daga cikin manyan siffofi na ‘yan wuta, wa athar alhayatar duniya. Allah ya ce to masu duk wanda ya haɗa wa'annan siffofi guda biyu, fa innal jahima hiya al-ma'awa. Wa'annan su ne asalin wa'anda makomarsu wutar jahim ne. Su ne asalin ‘yan wuta wa'annan. Wutan ma har Allah ya ayyana ta cikin wuta da sunayensu daban-daban. Allah ya ce wa'annan a wutar jahim zai sa su. Jama'a Allah ya kare mu daga musibar wuta. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa. Wannan yana daga cikin wata siffa ta muminai wanda take taimaka masu wurin daidaito akan turba ta addini. Wata siffa ce wadda take taimakawa mumini wurin ganin ya tsare ya kiyaye dokokin Allah. Wata siffa ce da take taimakawa mumini wurin ganin bai saɓa wa Allah ba. Shine duk sanda shaiɗan yayi ƙoƙari ya ingiza ka a cikin saɓon Allah, to ka tuna cewa Allah yana ganin ka. Ka hararo haka ɗin cewa yanzun nan da nake ƙoƙarin saɓa wa Allah, Allah yana ganina, yana tare da ni, yana ji na, yana sane da me nake aikatawa ko me nake shirin aikatawa. Wannan kuma bai da alaƙa da cikin mutane ko a wajen mutane, a cikin ɗaki ko a waje, a cikin dare ko a wuni, a cikin duhu, kai kaɗai ne, duk bai da alaƙa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake ɓoyewa wa Allah a cikin dubban sama, haka a cikin dubban ƙasa, ba abin da yake ɓoyewa Allah. Duk abin da ya faru, wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. In dai kyakkyawa ce, duk ƙanƙantarta ko duk tsananin duhun da aka aikata kyakkyawan a ciki, Allah ya sani, ya gani, ya naɗe, ya komai an yi, kuma Allah ya ce zai zo da ita kuma zai ninninka lada a kanta. Haka ma in mummuna ce. Wani malami a cikin maganganu na hikima yake cewa abubuwa guda biyu yana da kyau mutum ya riƙa la'akari da su.
Ya ce biyayya wa Allah, idan kai wata biyayya wa Allah, to ɗaci ko wahalan ka bi Allah ɗin zai zo ya wuce, amma lada kuma za ta wanzu. Tana nan an riga an yi documenting komai, ba abin da zai same ta, tana nan kawai an tanada maka kayanka. Ya ce kuma shi kuma saɓan Allah, idan ka yi saɓan Allah, ɗanɗanon da ka ji nasa lokacin da ka saɓa wa Allah, ɗanɗanon zai zo ya tafi, shi kuma laifin zai wanzu. Yanzu an kawo ma abubuwa ne an kasa maka a faifai domin ka yi me? Ka zaɓa kuma ka yi tunani a kai, akan wanne ne za ka ɗauka. Idan akwai wani ɗanɗano a cikin saɓon Allah, to ɗanɗanon ɗan ƙanƙanin lokaci za ka neme shi babu shi kuma ya ƙare, amma laifin fa yana nan. Haka ita ma biyayya ga Allah, in akwai wani ɗaci, in akwai wata wahala da ka ji, wahalan za ta tafi, amma shi kuma sakamakon yana nan an riga an aje maka. So don haka wannan kamar yadda na faɗa yana daga cikin abin da yake taimakawa mumini wurin ganin cewa ya tsaya akan me? Akan turba ta daidai. Duk sanda shaiɗan yake ƙoƙarin ya fisgo ka, duk sanda shaiɗan yake ƙoƙarin ya ingiza ka akan saɓa ma Allah, an fahimta? Kawai ka tuna cewa Allah yana ganin ka. Wannan yana daga cikin abin da Imam Al-Hasan Al-Basri yake faɗa akan abubuwa guda huɗu cewa menene sirri na rayuwa? Menene sirri na rayuwa? Mutum ya tsaya mustaqim, ya tsaya akan daidai. Aka tambaye shi me sirrinsa shi akan haka. Yace to alimtu anna Allah yarani fakarihtu an yarani ala ma'asiyatihi. Ce na farko dai, sirri na farko shine na san ko yaushe ko a ina na samu kaina, a ƙasar mu nake, a'a na yi tafiya ina wata ƙasa, a cikin ɗaki nake ni kaɗai, a'a a cikin mutane nake, da rana ne da daddare ne, a cikin duhu a cikin haske. Yace na san na ina da yaƙini anna Allah yarani, cewa Allah yana gani na duk abin da nake, duk wani motsi nawa Allah yana gani na. Fakarihtu, sai na kyamaci an yarani ala ma'asiyatihi, ya ganni ina saba masa. Yace wa alimtu, ya ce kuma na sani anna rizqi, cewa duk abin da yake arziki na ne, Allah ya riga ya kaddara min nawa ne, la ya'kuluhu ghairi, ba yadda za a yi wani ya samu wannan abu, ba yadda za a yi wani ya ci wannan abu in dai nawa ne. Fatma anna qalbi, ya ce da wannan sai na samu natsuwar zuciya. An fahimta? Wannan sai ya samu na samu natsuwar zuciya. Amma ku kalla yadda muke neman kuɗi a makance, a haukace. An fahimta? To wannan muke mantawa. Ai duk mun karanta a cikin Arba'unan Nawawi cewa in Allah ya tashi halittar ɗan adam daga ran da ya cika wata 4, kwana 40 so uku kenan ko wata 4, to daga ranan Allah zai aiko a hura masa rai kuma a yi masa a rubuta kalmomi uku a kansa. Akwai bi katabi rizqihi, za a rubuta me? Arzikinsa. Ya kai ɗan uwa musulmi, wallahi tun daga rana an riga an rubuta me zaka samu, an rubuta me zaka mallaka, abinda zaka ci an rubuta, suturar da zaka mallaka an rubuta, gidan da zaka mallaka an rubuta, komi da zaka samu in dai sunan shi arziki an riga an rubuta shi. Kuma na rantse da Allah ba yadda za a yi, in kai ne kafi kowa cin haram ba za ka samu fiye da wannan rubutun ba, in kai ne kafi kowa cin halal ba za ka gaza wannan abin da aka rubuta ba. To me na wahal da kai? Ba buƙatar ka zo ka ce wai sai ka ci haram, ba buƙatar haka. Kai dai kai riko da asbab na shari'a kawai. Arzikinka dole sai ka samu. Arzikin nan fa yadda kake neman shi shi ma haka yake neman ka. Wannan dai da aka rubuta ma kuma ba za ka iya shallake shi ba, iya shi za ka samu, ba za ka taɓa shallake shi ba. So yadda kake neman arziki haka arzikinka shi ma yake neman ka. Kawai mahaɗa ne ake jira inda za a haɗu kawai. Za a haɗu. Shi yasa mushrikai da Allah yake jan kunnensu akan Suna kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci. Allah ya ce da su da ku duka ni nake azurtawa. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. A wata aya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Da ku da su Allah ya ce nake azurta. A wata aya ce da su da ku, ya canja abin nan ɗin. Yau so nawa uba zai ta fafutuka, ba wani bene da bai hau ba Abuja amma bai yi kuɗi ba, ba wata kasuwa da bai ci ba amma bai yi kuɗi ba. Ɗansa ɗan shekara 25 30 ya zo duk garin an ji sunan shi akan kuɗi, baya faruwa. So wannan yake nuna cewa arzikin Allah ya riga ya rubuta ma kowa nashi. Don haka ka yi haƙuri ka nemi halal, arzikinka za ka same shi. Wani mawaƙi yake cewa walau sabarna lakana rizqu yudrikuna walakin khuliqal insanu min ajali. Da mun yi haƙuri arzikinmu shi zai zo ya same mu, amma fa kar ka kwanta ka ce wai arziki zai zo ya same ka ba ka riƙo da asbab ba. A'a, shi kuma wannan kayan shari'a ba daidai ba. Dole ka yi riƙo da me? Asbab na shari'a. An fahimta? Amma me malam yake so ya karantar da kai? Ka tsaya akan abin da ya halatta gare ka kawai. Shine ya ce da mun yi haƙuri arzikin za mu haɗu da shi kawai, amma dai matsalar shine an halicci mutum da gaggawa, kowa so yake gobe goben nan yayi kuɗi. Ba haka Allah ya tsara ba, ba haka Allah ya tsara ba. Wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, sannan ya hana ransa abin da take so. Jama'a, daga cikin sharaɗin ka shiga aljanna sai ka hana ranka abin da take so. Yana daga cikin sharaɗin ka shiga aljanna sai ka hana ranka abin da take so. Amma in ka sake mata komai, to wannan kai ka san inda kake so ka tafi kenan. Domin Allah da ya kawo sharaɗin na ɗaya cewa kullum mutum na tunanin radda za a tsaye da shi gaban Ubangiji, wannan za ta sa ka taƙaita a cikin laifuka da saɓo. Wa nahan nafsa anil hawa, Allah ya ce sharaɗi na biyu shine mutum ya hana ransa abin da take so. Ko a rayuwar duniya in ka ce duk abin da ranka take so za ka sake mata, ai ba za ka rayu cikin daɗi ba, ba za ka rayu cikin lafiya ba. Haka ne? Yanzu in ka biye ranka, kai duk abin da ta kawo maka kana so ka ci ka ci, duk abin da za ka yi lafiya? Wallahi ba za ka yi lafiya ba. Don haka ga abin wata ran kana gani ran tana so, amma dole ka yi me? Ka ƙi, ka hana ta. Wai don me? Don ka tsira da lafiyarka. Ko ba haka ba ne? Yau so nawa za a baka dokoki cewa kar ka ci kaza, kar ka ci kaza. In mutum yana so ya tsira ya kuɓuta da lafiyarsa, kuma sai ka ga ya nisanci wa'annan abun, kuma sai ka ga Allah ta'ala ya yi me? Ya ba shi lafiya. To wanda kuma ya ce shi kai ya za a ce mai kaza kaza, me yake faruwa? Sai ya ƙare cikin wahala. So wannan a duniya kenan, amma dai mu yanzu muna maganin abin da Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa sharaɗi na ka shiga aljanna to sai ka hana ranka abin da take so. Idan muka je a cikin suratu Yusuf, Allah ya yi mana wani bayani game da ita rai, cewa innan nafsa, kaga ita ran nan, la'ammaratun bisu, tana yawan umarnin mai ita zuwa a yi abin da yake mummuna. Yawanci rai da kuke gani ta fi karkata wurin ɓarna. To wannan kuma jarabawa ce. Dama Allah ya gaya mana gaba ɗaya rayuwa da mutuwa jarabawa ce. To wannan yana daga cikin jarabawa. Rai sai aka yi ta a wani yanayi da ta fi karkata wurin me abin da yake ɓarna ne fiye da abin da yake nagarta ne. To yanzu in kana so ka shiga aljanna dole sai ka yi nagarta. Ita kuma rai ta fi karkata zuwa ga ɓarna ba nagarta ba. To yanzu kana so ka shiga aljanna dole sai ka yi nagarta. Ya za a yi ka yi nagarta? Shine ka hana ta wancan abin da take so. To shine Allah ya kawo mana wa nahan nafsa anil hawa. Dole mutum ya hana ran shi abin da take so na wannan mummunan, wanda a haka aka ɗabi'antar da ran. An fahimta? Allah ya ce to fa innal jannata, hiya al-ma'awa. Duk wanda ya iya yin nasara, ya yi faɗa da zuciyarsa, ya hana zuciyarsa abin da take so domin yin nagarta, to Allah ya ce ana yi ma wannan albishir cewa aljanna to ita ce makomarsa. Wanda kuma wannan shine ƙarshen gaya da burin duk wani musulmi. Babu wani abu da muke da wato fafutuka a kai, muke gure, muke fata, muke addu'a, ƙarshen al'amarin da ya zama na an shiga ina? An shiga gidan aljanna. Lokacin da ayoyi da suka yi magana a kan Ƙaruna da Annabi Musa da abubuwa da suka faffaru, a ƙarshe sai Allah ta'ala yake cewa tilka darul akhirah, ga gidan aljanna nan. An gane? Ga gidan aljanna can, tilka ga ya can. Allah ya ce naj'aluha, kun ga gidan aljannan can mun sanya shi ne lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce mun sanya wannan gida ga waɗanda manufarsu ba su yi wani ɗaukaka, su yi shuhura, su zama wani a rayuwar duniya ba. Sharaɗi na ɗaya. Na biyu Allah ya ce wala fasada, haka mun sanya wancan gidan aljanna da Allah yake ishara zuwa gare shi cewa ga waɗanda kuma ba sa nufin ɓarna a ban ƙasa. Dama su masu yin ɓarna a ban ƙasa za ka ji Allah ya kira su ula'ika humul khasirun, wannan su ne ‘yan asara kawai. Ai asara ya ƙare a ce yau mutum ya rayu a duniya ya mutu kuma ya shiga wata, ƙarshen asara kenan, Allah ya kare mu. Don haka dai ya ku ‘yan uwa musulmi, a mu yi ƙoƙari mu yi faɗa da zuciyarmu domin mu yi nagarta, wanda nagartan nan ita ce wani doki da ake hawa zuwa ina? Gidan aljanna. Allah muke roƙo ya ba mu ikon fin ƙarfin zukatanmu. Kun ga abubuwa guda biyu aka faɗa. Can an ce wanda ya fifita duniya akan lahira ɗan wuta ne. Nan an ce wanda ya hana ransa abin da take so ɗan aljanna ne. Kar ku manta, idan an ce wanda ya fifita duniya akan lahira ɗan wuta ne, to idan za ka ɗauki ɗai ɓangaren, shi kuma wanda kenan ya fifita lahirarsa akan duniya ɗan ina ne? Wannan shi ake kira mafhumul mukhalafa. Ko malam? An fahimta? Yawwa. Wanda ya fifita duniya ga makomarsa, to wanda ya fifita lahirarsa fa, to kaga shi dan aljanna kenan. Wanda ya biye wa san rayuwarsa ko kuma wanda ya hana ransa abin da take so, siffa ce daga cikin manyan siffofi ta shiga aljanna ko da ake zuwa gidan aljanna da ita. To kuma wanda ya biye ma zuciyarsa kawai take kaman akala kawai, duk inda ta ja shi can zai tafi. To yanzu kenan ina ne za a ƙare? Allah ya tsare mu. Ina ga kamar lokaci yayi, ko ma dai bai yi ba, nan zan tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa.